Yau fa an ce mana da aka kawo sabon malami fa.
Ba mu san ko daga ina ya ce ma ba.
Eh to, malamin da ya ce mana da a yi sabon malami, yanzu kan sai mun ga inda ya fito.
To Bari ya zo mu gani.
Excuse.
Sai ma malami mai hannu ɗaya.
Since you are too big to greet, you are too big to greet. Kun fi ƙarfin ku gaishe ni kenan?
Good evening, sir.
Good morning, how are you?
Fine.
You sit down.
Okay.
Where is class captain?
Yes.
Please call me their name. Kira mun sunansu.
Okay. Sani Sale Sade.
Sir.
Peter Patirin Potiskum.
Present.
Alhaji Dahiru Dandalmaji.
Doki.
What? What? Who is that person that said donkey? Are you fucking crazy? What kind of stupid damn African child is this? Nincompoop, black-headed. Why are you say so?
Sir.
Me yasa ka ce doki?
Sir, na ji wannan ka kira shi Sal.
Ba na jin ka, ka ɗaga murya, me yasa ka ce doki?
Na ji ka ce wannan Salisu Sale ya ce sir. Wancan ka ce Peter Patrick ya ce present. Salisu Sale kenan yana nufin cewa su suna kiwon saniya kenan. To shi kuma wannan suna kiwon present, ban san me present ba, mu kuma doki muke kiwo, shi yasa na ce doki.
Come on, kneel down here, get out. Huh? Haka kawai ka ce mun doki. How? Today we are going to discuss about English language. English language. Proverb. We are going to discuss about English proverb. Did anybody tell me what is proverb? Akwai wanda dai ya ga menene proverb? Class, waye dai faɗa min menene proverb? Ba wanda ya san ma'anan proverb? Da ba ku san ma'anan proverb ba, bari in rubuta muku a allo. A proverb is a system of because of sending
Ka sha da ka taɓa ya gwamman ne.
Because of sending message silently. A proverb is a system of speech in Hausa language because of sending message silently. Proverb dabarar magana ne a harshen Hausa domin isar da sako a ɓoye. Kun gane? Wannan shine ma'anan proverb. A misali kuma na proverb shine, idan da a rubuta proverb, da a iya cewa "A friend in need is a friend indeed." Wannan shine kalmar proverb. Idan da a fassara shi kuma, meaning da a iya cewa "A person who help you when you are in trouble is a real friend." Shine ma'anarsa da Turanci. In da a fassara da Hausa kuma shine abokin kuka shi ake faɗawa mutuwa. Wannan shine proverb. Akwai mai tambaya game da abin da muke yi?
Yes.
Yes.
Ina da tambaya. Sir, me hukuncin wanda ya kashe kanshi kuma ya gudu?
Get out. Ana magana akan proverb, wanda ya kashe kanshi kuma ya gudu, kana hauka ne? Ya kashe kanshi kuma ya gudu. Eh. Ku dai fahimci bayani na. A friend in need is a friend indeed. Shine proverb din. Meaning kuma da Turanci shine "A person who help you when you are in trouble is a real friend." Da Hausa kuma da fasara a ce abokin kuka shi ake faɗawa mutuwa. Akwai wani mai tambayar ne?
Yes.
Eh.
Malam, na jin tusa.
Kana jin tusa? Kai, ba sanda ne a ajin nan ne kan? Eh? Kana jin tusa? Kace wai malam kana jin ka shigo min ta suka fita mu aji. Za ka daina mana wayo. Eh? Eh? Kowa dai ya gane. Yanzu akwai wanda dai kawo mana wani
Malamin nan hannu ɗaya ne fa da shi ba.
Yanzu dai kun gane dai ma'anan karin magana dai ko?
To yanzu bari masa tambayan izgili.
To yanzu Tunda kun fahimci menene ma'anan proverb, yanzu waye dai kawo mana karin magana guda ɗaya da Hausa?
Izgili. Malam, ina da tambaya.
Eh, a ka kawo min karin magana guda ɗaya da Hausa kawai. Inda kun gane.
Ina da tambaya.
Ka kawo karin magana ba fagen kan guda ɗaya.
Malam, menene hannu ɗaya baya ɗaukan jinka?
Malam, kana ta bare bare, nace ka kawo min karin magana guda ɗaya in har ka fahimci koyarwar da na yi.
Hannu ɗaya baya ɗaukan jinka.
Amma yana rubuta carry over idan kaniya ka fita mu a aji, don kaga ina da hannu ɗaya shine zaka ce mu hannu ɗaya ba ɗaukan jika. Ni abokin wasan ka ne? Kai kuma da shi ka je ka zanna. Ina mai magana yana jin tusan na, kai ma shiga. Kai ni na ba dan ma ci gaba da koyarwa ba tunda kuma raina mun ba za ku ce mu.